Ƙungiyar Dattawan Arewa sun bayyana yanke ƙauna da tsaron da gwamnatin Buhari ke ikirarin yi. Sun nuna rashin jin daɗin su ga yadda gwamnatin ke riƙon sakainar kashi da matsalar tsaro a Arewa. Sun kuma shawarci gwamnoni da su ɗauki matakan da suka dace don ganin sun inganta tsaro a jihohinsu. Ƙungiyar Dattawan Arewa NEF ta ce duk da tabbaci daga gwamnatin tarayya cewa za ta kawo ƙarshen 'yan bindiga da sace-sacen mutane, rayukan 'yan Najeriya na ƙara shiga haɗari. Taron na mayar da martani ne kan batun sace-sacen mutane, musamman sace 'yan makarantar mata 317 daga makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke Jangebe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar Zamfara. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.